Masu kallo da sauraro, ina muku barka da warhaka, barkanmu da kasancewa a irin wannan lokaci. A yau ne makarantar Iqamatus Sunna wadda take anguwan Kur a nan cikin garin Bauchi, wadda suka fara bikin yaye ɗalibai, bikin sauka karo na farko wadda aka gudanar a safiyar yanzu nan, safiyar yau ɗin nan. An samu halartar manyan baƙi kuma ɗalibai da yawa da dama mata sun haddace Alƙur'ani sun yi sauka. Akwai kuma mata waɗanda suka kammala Islamiyya. An samu gayyatar manyan baƙi kamar yadda kuke gani, kuma al'umma sun ba da haɗin kai, musamman iyaye da kuma 'yan uwa da abokan arziki na yaran da suka kammala sauka. Alhamdulillah. Daga cikin mutanen da aka gayyata akwai manya-manyan baƙi, akwai irin su mai shari'a Honorable Justice Aliyu bin Idris, wadda ya kasance shine babban bako a wannan taro da aka gudanar na bikin yayin wannan makaranta. An gayyaci mai jama'a Balawunti, shi ma yana daga cikin manyan baƙi da aka gayyata a wannan makaranta. A yanzu masu kallo da sauraro, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar muku da cikakken nasiha da shi mai shari'a Aliyu bin Idris ya gabatar wa waɗannan ɗalibai da jan hankalinsu da ɗora su akan abin da ya kamata bayan wannan karatu da suka kammala. Muna fata za ku kasance tare da mu ku saurari wannan saƙo tun daga farkon shi har zuwa ƙarshe. In Allah ya yarda, a yanzu zan sake muku cikakken wa'azin da shi wannan bawan Allah ya gabatar a mai shari'a Aliyu bin Idris, wadda ya yi wannan nasiha a wannan guri. Allah ta'ala ya amfanar da mu da yaran gaba ɗaya wannan nasiha da aka yi ta cikin tsoron Allah da kuma jan hankalin su ɗalibai da kalmomi gwalagwalan kalmomi da ya amfani da su wajen isarwa waɗannan ɗalibai wannan saƙon nasiha mai albarka. Allah muke roƙo ya sanya albarka a wannan karatu na waɗannan yara da al'umman musulmi su amfana gaba ɗaya.
Da kuma muna fata iya aiki da shi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Ya kamata kullum kuka zauna to ku gode wa Allah akan wannan ni'ima. Kafin ne muku nasihar da nake so in yi muku, ina so in fara gode wa iyaye, saboda iyaye sun sani cewar in ba da haɗin kansu ba, in ba da taimakonsu ba, in ba da goyon bayansu ba, ba inda ɗa zai je. Akwai waɗanda dan ba sa son su ɗau nauyin ɗalibai ‘ya'yansu, misali za ka samu sun tura ‘ya'yansu almajiranci kuma ba su san inda ake almajirancin ba. Kullum suna ta gararan ba a kan titi, su za su nemi abin da za su ci da kansu. Sannan in sun samu dama su yi karatun, in ba su samu dama ba su kwana a ƙofar gidan wani ko a gidan wani, sai washe gari a san ina suka shiga. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Allah ya shirya maka cewar kasancewa ‘ya'yanka nauyi ne da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora maka, kuma ka sauke nauyin. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Don haka ina ƙara gode wa iyaye da suka ba da haɗin kai da goyon baya da taimako ga su ‘ya'yansu da suke karatu a nan makarantar da sauran makarantu. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sannan su ɗaliban, abin da zan janyo hankalinsu a kai shine su sani cewa duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya arzika shi da Alƙur'ani, to Allah ya gama masa ni'ima. Allah ya gama mishi ni'ima. Don haka abu na farko da ya kamata ku da kuke karatun Alƙur'ani kuke koya kuke abin nan shine ku sani cewar tsoron Allah ya kamata ku fara sawa a zuciyarsu ku kafin komai. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul Baqara: "Wattaqullah wa yu'allimukumullah." Ilimi kuke nema, in dai kuna son ku samu ilimin sannan yayi tasiri a rayuwarku, to dole ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Don haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye Alƙur'anin da kuka karanta. Tunda kun karanta shi, malamai sun muku bayanin abin da yake nufi, to wajibi ne kuma lalle ku kiyaye aiki da shi. Idan kun kiyaye shi yadda aka karantar da ku, kuka yi amfani da shi yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa aka fahimtar da ku, to ilimin ku ƙaruwa zai dinga yi. Amma idan kuka saɓa wa wannan, to kuma sai ya zama hujja a kanku.
Idan ya zama hujja a kanku, ku ne na farko kenan a shiga wuta, Allah ya kiyaye. Wannan shine abu na farko da nake so in janyo hankalinku a kai. Na shi Alkur'ani mai girma, an tambayi na Aisha, Allah ya yarda da ita, cewa yaya halaye da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke? Sai ta ce halayen shi Alƙur'ani kawai, ma inna khuluquhu alqur'an, ɗabi'unsa yadda suke shine Alƙur'ani ne kawai. Duk abin da Allah ya ce shi za a yi, to za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Wanda Allah ya ce kar a yi, manzon Allah baya yi. Duk da cewar mun sani shine mafificin halitta a duniya baki ɗaya, amma a hakan Allah kuma ya yabe shi, ya ƙara yaban shi, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka bi irin karantarwarsa da halayensa, to kun shirya duniya da lahira. Don haka ku da kuke karatun Alkur'ani aka karantar da ku, ku sani cewar Allah maɗaukakin sarki ya arzita ku ne da Alkur'ani. In kuna son ku ci gaba, dole ku ɗabbaka Alkur'anin a rayuwarku, dole ku kiyaye shi, dole ku yawaita karanta shi, dole ku kare haddar da aka ba ku ta zauna a kanku, ya zama yanzu kuka ɗiga ɗan ba na neman ilimi da rayuwar duniya. Allah maɗaukakin sarki ya yi albarka. Na ga ana so a ce mun lokaci ya yi, a yi haƙuri, babu shakka rana ta yi, amma dai abin da yake akwai shine na ƙarshe da nake so in faɗa. An yi magana akan makarantar. Lalle mu sani dole kowa ya kawo abin da zai iya kawowa na wanda Allah ya hore mishi don makarantar ta ci gaba. Mu sani idan muka shirya yaran suka natsu, suka zama masu amfani, to mu ne da amfanin. Idan suka lalace, ya zama ba dama su ganka da waya, sai sun firgitar da kai da wuka ko wani abu, to mu ne a cikin damuwa. Don haka mu haɗa kanmu, kowa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, kowa abin da yake da shi wanda zai iya bayarwa ya bayar, don a taimaka wajen gina makarantar, wajen tabbatuwarta da kafafunta. Su malamai abin da suke da shi shine ilimin da za su karantar. Iyaye, ku abin da kuke da shi, kuna da 'ya'yan, dole kuma ku yi supporting ɗin 'ya'yan. Ka ji ana cewa 2,000, saboda Allah, a ce wata 2,000 baka bayar baka zo kana faɗa an yi wa ɗanka faɗa, wannan abun kunya ne. Don haka dole mu gyara, dole mu gyara, dole mu gyara. Duk da cewar ina cin shi ma malam shugaban makarantar, a rage duka, a rage duka, a rage duka. Akwai yadda za a kwaɗaitar da yara su ƙara hadda sosai ba tare da an doke su ba. Allah madaukakin sarki ya yi mana albarka baki ɗaya. Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Idan mutum zai taimaka, sai ya taimaka ta wajen malaman, kamar yadda mu ma insha Allah za mu taimaka ta wajen malaman. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.